Ganawa a cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana. Za ku ji cewa Malam Hausa ce idan iska ta fito, gwanin gini kan gina gada, kamar yadda Sanata Barau ya bayyana da sabon tsarin siyasar jihar Kano. Duba da yadda kowace rana sanadinsa da aikinsa na alheri da tausayinsa ga bayan Allah ya sa daga cikin kowace irin jam'iyya a jihar Kano ake komawa jam'iyyar APC, wanda gashi a yanzu ya kai jam'iyyar NNPP ƙasar was, domin ko da a jiya ƙungiyar Kano Sai Abin da Abba da Kwankwaso suka ce sun arce sun koma APC ta hannunsa. Haka ita ma ƙungiyar Kwandon Koli ƙarƙashin ɗan gawan Jingau, wanda ke matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwaso Media Forum, ya arce.
Ba a mora komai, mazaɓa 484 ba a mora komai, ƙananan hukumomi 44 ba ta mora, ba abin da mutane a wahala daga su sai 'ya'yansu. Da haka wannan barin ta ba zama farilla, ka batta kawai, wallahi ka yi aikin Allah, ka fita daga ciki kawai ka koma wani tsari, wallahi aikin Allah ne. Allah su ne mun yi iyayenmu ba a jin shawara ba ne.
Kamar kullum, Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Barau Maliya jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na ƙudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma, shi zai girbe tsaba.
Barau Maliya jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki shi ma daga ma'ad.
Kafin mu je ga yadda wannan karɓa tasu ta kasance, dan Allah bari mu sake yin waiwaye adon tafiya, domin dai a fagen siyasar Najeriya da ke ɗaure kai kamar daji mai cike da kuraye, haɗi da ruɗu, inda sadaukarwa ta yi ƙaura a wannan zamani, inda rantsuwa ta lalace aka maida ta wasa, sai ga wani tauraro mai haskawa daga arewacin ƙasar nan, wato Sanata Barau I Jibrin Maliya, gwarzon da sunansa ya karaɗe ko ina a Kano kamar ƙarar guguwa a lokacin damina. Wanda yanzu haka jajircewa da ƙoƙarin sanata APC ta daɗa ƙarfi, amma sauran jam'iyyu sun faɗa tangal-tangal, tsibirin amanar baka yanzu da ya rushe a Kano baki ɗaya. Wanda suka saba yin rayuwa da NNPP yanzu sun koma ƙarƙashin lamirin hangen nesa bisa tsarin mai girma Sanata Barau, wanda mutuncinsa da aikinsa na alheri ke janyowa kowace rana ana marmarin shiga jam'iyyar APC. Ko da yake dama kowa ya sani Kano ba ƙasa bace da za a yaudare ta da haɗin ruwan gora da zancen banza, don ba kowa ba ne zai sa riga ja a ce shine jagora, ko ya ɗauki muryar damusa a ce maciji ne. Mutanen Kano a yanzu sun buɗe tagwayen idanuwansu kuma sun gane cewa ba kowane guga ne ke janyo ruwa daga rijiya ba. Da haka kowa a Kano ke fatan Sanata Barau ya daure ya amsa kira ya fito takarar gwamna a zaɓen da ke tafe, domin dai sun gamsu sun gane halin shi da kishin shi ga al'umma irin wannan tsari. Kasancewar Sanata Barau ba ɗan siyasa da ke ɗauke da murya biyu ba ne, wanda a gaban ka yana dariya, a banka yana jaka ka gani. Shi mutum ne da ya koyi hawan doki a cikin gida ba a bakin titi ba. Ya san daraja, ya san girma da arziki. Kuma da yake an ce mai hankali baya gina rijiya a saman dutse, Sanata Barau ya san inda ruwa ke fitowa, kuma a can yake tona rijiya kowa ke amfana. Hakan ta sa kowa ke fatan ya kasance shine matsayin gwamnan jihar Kano. Kasancewar mutanen Kano sun daina bin surutu, sun gama sha da gani, sun daina ɗaukar wafi a matsayin gaskiya, sun gane cewa ana iya ɗebo ruwa da rariya amma ba a iya ɗebo gaskiya da ƙarya. Da haka suna tare da mai girma Sanata Barau a wannan tsari, sun yarda da amanarsa. Domin dai Sanata Barau ba shugaba ba ne da ke zaune akan kujera yana hura hanci, a'a, shi shugaba ne da ke ɗaukar tawul don goge hawayen talaka. Domin dai tausayin da ke cikin zuciyarsa yana da tarin yawa, kowa ya tabbatar da wannan lamari. Kuma jirgin Sanata Barau ba jirgin haɗari ba ne, matuƙi ne dai sanga jamare da iska, yana bin tsarin da ke kaiwa ga tudun mun tsira. A jiya dai ƙungiyar Kano Sai Abin da Abba da Kwankwaso suka ce a tsarin Kwankwasiya sun aje sun koma tsarin tafiyar mai girma Sanata Barau.
Sunana Musa Abdullahi Kadin Rogo. Daga yau mu 'yan ƙungiyar Kano Sai Abin da Abba ya ce da Kwankwasa a da mun barta, mun yarda ita. A yau mun dawo gidan Barau Maliya, ƙungiyar Sai Abin da Barau Maliya ya ce a yanzu, a gobe, a 2027 insha Allah a jam'iyyar APC insha Allah.
Garbi na ƙwarai bar shi cikin zangaya. Barau Maliya ka tabbata gangariya. Daraja ta tuwo bai wuce kyawun miya. Na sauka da amsar duka mai tambaya. Magana ta haraji 'yan Najeriya. An soke haraji kan kayan miya. An soke haraji ɓarayin lafiya. An soke harajin ilimi Najeriya. Harka.
Haka ita ma ƙungiyar Kwandon Koli ƙarƙashin ɗan gawan Jingau, wanda ke a matsayin mataimakin Kwankwasiya Media Forum, ya jingina tafiyar Kwankwasiya, shi da 'yan tawagarsa sun koma APC ta hannun mai girma Sanata Barau.
Da al'umma da masoya, mun fita daga tafiyar Kwankwasiya, kawo tafiyar APC a ƙarƙashin jagorancin DSP Barau Jibrin Maliya.
Ko moye andi gwamna nder Kano hande sai hanko, nda o jagorɗo, nda o won ilmu, hanko walli en rewɓe worɓe men, mawɓe bacci men, jande min andi hite men.
Na tambayi ɗan gawan Jingau, shin dan Allah ko me ya ja hankalinsa ya koma jirgin nasara na jam'iyyar APC?
Kuma ya zama lalle, ya zama wajibi mu gode wa jagororin shugabannin jam'iyyar APC waɗanda suke da afuwa, suke da yafiya, suke da juriya. Shi yasa aka ce dogaro ga Allah jari. Abubuwa da yawa sun faru, amma akwai lokaci. Yanzu dai ni Yakubu Dan Gawan Jingau na fita daga NNPP Kwankwasiya, na koma jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Maulana masoyin al'ummar mutane Barau Jibrin Maliya, a ƙarƙashin jagorancin uban jam'iyya kuma shugabanta Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje, Ganduje, ciki ba gaba da gaba ba, ko da ba sai dai shan mace, a ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jikan sarki.
Ka gaji da Kwankwasiya kenan?
A ai Kwankwasiya ai na gaji da ita.
To me ya zafi a Kwankwasiya ka raba da ita?
Ai na gaya ma akwai abubuwa da yawa ayin agur. Na ɗaya, ta demokuraɗiyya, aka yi ta demokuraɗiyya ake so. Amma duk siyasar da zaka shiga a dinga ganin ko da kai ko ba kai za a yi. To ba siyasa ba ce kuma ba jam'iyya ba ce. Sannan abu na gaba, kullum abu a yadda da kai kake, mu ba a yadda da kai ba komai sai ka ce wanda su wanda suke wannan tutiyar da Kwankwasiyar aka haife su ko kuma a duniya suka same ta. Sannan iya wahala fa, ta ɗauki mota ta daga nan kotu biyu ina zuwa Abuja, kotun ƙarshe mota ta ta buga, ba wanda ya taimake da ₦10. Haka muke Kwankwasiyar nan, ba inda za ka iya zuwa ka sa a taimaki wani ba. Ba kuma yanzu ni a ƙaramar hukumar Gwale nake, amma za ta ba abin da zan nuna an yi wanda za a kuma zaɓa wata Kwankwasiya. Da aka ya zama wajibi tun da mutane daga su sai 'ya'yansu, sai ka zira musu ido ƙyale. Ya ce ake Ganduje ya sa 'ya'yansa, ya sa matansa, yau ta fito zashi jagororin ba wanda babu 'ya'yansu a cikin harkar mulki. Su suna mulki, 'ya'yansu suna yi, kaga magoya ba sai dai zama bayi. Kuma an daina siyasar bauta, an daina siyasar bayi. Kowa ina da ra'ayi kuma cikakke ne, yana da mu'amala kuma mutum ne.
Idan ka ga yaro ɗan bana bakwai na rawa kafa a Kwankwasiya, ya kake makallansa?
Ai sai in ce mar Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba, kukur ba daɗi, ba daɗi, hanya ga yan fashi. Domin in ka ɗauki layin Kwankwasiya, layin ne na kawai sai wanda muke ƙauna, sai wanda muke so. An zo an kama gwamnati yau shekara 2, shugabannin jam'iyyu ƙananan hukumomi 44 ba a morar komai, mazaɓa 484 ba a morar komai, ƙananan hukumomi 44 ba ta morar ba abin da mutane a wahala daga su sai 'ya'yansu. Da haka wannan barin ta ba zama farilla, ka batta kawai, wallahi ka yi aikin Allah. Ka fita daga ciki kawai ka koma wani tsari, wallahi aikin Allah ne. Allah su ne mun yi iyayenmu ba a jin shawara ba ne, an fi son masu bambaɗanci, yan kinibibi, yan lugulugu ta nuna, yan fasa ba samu sha ruwan kwai. Mu ba za mu yi irin wannan ba, mun haƙura da ita.
Mun hango ka a gaban mai girma Sanata Barau, mai ya burge ka a tsarin sa?
To wallahi abin da ya burge ni, Barau yana da yafiya, yana da dauriya, kuma ina da taimako. A ranar ana ranar da ina Abuja, dan sun ji ina Abuja za a karɓe ni, suka ba da sanarwa wai sun kore ni da ƙungiyar masu maganganu a rediyo. Kuma da mun ƙungiyar na ta masu maganganu a rediyo, gwamnatin ma ba ƙaunar yan midiya take ba, domin ba wani abin arziki da ake musu. Wai su sun yi ne don su yi min yarfa, sai Allah ya ɗaukaka ni. Ai Barau Jibrin, alfarmar sayyidina Rasulullahi, alfarmar wanda aka yi duniya da lahira domin su annan Muhammadu, Allah zai biya masa bukatunsu, domin yana da haƙuri. Wallahi tallahi hayin agur, wannan magana da suka ce an koran, ina zuwa da na kunna mar sai da ya tausaya mu, yace wannan wani irin abu ne. Dan haka duk wanda yake so ya fita daga Kwankwasiya, yanzu ina cikin kwamitin, ka zo mu rubuta. In kana so ka ga sanata ka gan shi, in shi za ka gani mai magana da yawansa ka gan shi, in karka tara za ka gani ka gan shi. Ire-iren wakilansa suna nan da yawa a jihar Kano. Da haka ya ina gode wa Allah, ina kuma tare da Barau Jibrin Maliya, kuma alfarmar sai da na Rasulullahi da yi wa tafiyar nan shi sojan bazakari. Ina gode wa Alhaji Hamza Darma, ina gode wa shi ma.
To da haka shirin na wannan rana zai ɗiga aya a madadin shi jagoran shirin Honorable Shitima da Kunci. Razina Isa Abubakar ita ke ɗaukar min shirin a na'ura. Kabiru nake cewa bisalam.